Baba Suda, Sarkin Labari.
A cikin shirin namu na yau, za ku ji yadda mata suka bayyana dalilin da ya sa suka fi ta'ammali da wasu shafukan na sada zumunta.
Saboda mata an fi sanin su da harkan raye-raye da nishaɗi.
Su ma mazan sun faɗi irin nasu shafukan da suka fi ta'ammali da su.
Normally maza suna yin Facebook ne saboda shi Facebook ana samun bayanai daga cikinsa.
Wasu kuwa sun ce ai su gani suke babu wani wanda wasu suka fi ta'ammali da shi, ko ina akwai matan kuma akwai mazan har ma da su.
Da mata da maza duk suna yi, har tsofaffi ma kowa yana yi.
A hannu guda kuma an gano cewa wai ashe ba a yawan ganin mata suna bayyana ra'ayinsu idan an wallafa wani al'amari a shafukan na sada zumunta, wato dai ba a ganin su a comment section sai mazan. Ko menene dalilin?
Lokacin sai ya riga ya wuce, ai komai da lokacin.
Kuma bayan fannin namu na kimiyyar duniyar bil'adama, muna tafe da rahoto akan ranar hawan jini ta duniya da kuma fannin nan namu na yankan ƙauna da kuma kimiyyar duniyar bil'adama. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu, mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Mai magana da yawun gidajen ajiya da gyaran hali a nan Kano, SC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa, ya ce idan lokacin zafi ya zo, ma'aikatansu a ɓangaren lafiya kan tashi tsaye wajen ganin sun samar da yanayin da zai wa ɗaurarin daɗi. Ya ce sukan sa a riƙa buɗe ƙofofi da tagogi don samun isasshiyar iska. Haka zalika sukan kula da batun tsafta yadda ya kamata don gudun kamuwa da cututtuka. Wasu daga cikin ma'aikatan wucin gadi na hukumar ƙidaya ta ƙasa a nan Kano sun buƙaci hukumar ta biya su haƙƙinsu da suke bin ta tsawon lokaci. Ma'aikatan sun ce tun lokacin da gwamnatin tarayya ta ɗage ranar fara gabatar da aikin ƙidaya, hukumar ke musu wasa da hankali kan haƙoƙinsu. Sai dai martanin da hukumar ta yi, ta buƙaci ma'aikatan wucin gadin su ƙara haƙuri. Hukumar na sanar da su. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Maman Intisar. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya kalla wasu ɗabi'u da hanyoyi da mata suke bi wajen hukunta mazajensu cikin ruwan sanyi da ma kuma hanyoyin da su ma mazan suke bi wajen hukunta matan ba tare da an tada jijiyar wuya ba, daga bakin Maryam Ahmad Alim Manzo.
Sakon farko yake cewa to ‘yan uwa ma'aurata, a ci gaba da hukuncin da ba zai jawo rabuwar auren naku ba, daga Sagir Saga ‘yar gaya. Ai hanyoyin hukunta maza suna da yawa, daga Mariya Aminu Falalu Gwarzo. Shi kuwa Mustapha Shehi Tukunta gidan maza cewa yi Allah ya ƙara haɗa kan ma'aurata, amin. Ai hukunci ba lallai sai an yi duka ba, akwai abubuwa da sun fi a yi duka. Fatan mu Allah ya ba ma'aurata zaman lafiya, daga Kamis Bala Tsamawa. Ni gaski ita kuwa Binta Umar Baso Gwarzo cewa ta yi salam Baba Suda, ai kowa ya gyara ya sani, kowa ma ya bata ya sani. Ai ni idan na shigo na ga taimin dan waken masara, tabbas na san ranta ya ɓaci, in ji Abba Gemu yar gaya. Ai abin da ke ƙonawa mace rai shine in tai abinci ka ce ka ƙoshi. Sako daga Sha'aban Rabi'u mai carbi unguwa uku. Dan ina son huce haushi na akan laifin da ya mun ɓata lokaci nake wajen girki, in ji Jamila Musa Galadanci. Asalam zaman aure zo mu zauna zo mu ɓata, in ji Aliyu Kawan.
Sannu Maman Hanan. Jigon rahotanninmu na yau kuma zai yi duba ne akan wasu daga cikin shafukanmu na sada zumunta fitattu da muke ta'ammali da su yau da gobe kamar su Facebook, Twitter, Snapchat, Instagram da kuma TikTok. Bayanai sun nuna cewa akwai wasu shafukan da mata suka fi amfani da su a cikin waɗannan, wasu kuma maza suka fi amfani da su, wasu kuma ana kankankan. Haɗaka ce kowane jinsi suna nan daidai gwargwado kuma ana cuɗanya tare. Amma sai dai kuma duk da haka an gano cewa ba a yawan ganin mata a wurin da ake bayyana ra'ayi idan an wallafa wani abin, sai dai kawai ka ga dandazon maza suna ta tafka muhawara, ba wai kuma babu matan ba ne, akwai su, amma su sun fi leƙawa su karanta abin da ake tattaunawa a kai ba tare da tofa albarkacin bakinsu ba. Wato dai ba a gano su a comment section kenan. Don ko a Facebook ma an fi ganin ra'ayoyin mazan fiye da mata, lamarin da yasa ake ganin sun ɗara mata ta'ammali da shi. Don ko a comment section a masu tattaunawar Sai ka ga maza sama da mata su ne suke ta tattaunawa ana muhawara. Matan ko sun shiga ba sa jan ta yi tsawo, da sun ɗan yi kaɗan sai su tsaya. Amma maza kuwa sai su yi kwana da kwanaki ana kan maudu'i guda ɗaya. Bare ma idan aka ce zancen na siyasa ne, idan da tsautsayi ma sai ka ga rundunar 'yan sanda suna ta kama 'yan azarbaɓin wuce makaɗi da rawa. Amma kafin ka ji an kama mace da irin wannan ɗin a Facebook sau ɗaya, ita kuma Hisba ta kama matan suna 'yan abubuwan su a shafukan TikTok. Kaji su ma inda suka fi kauri kenan. Suna wallafa hotunansu da bidiyo, ana waƙoƙi da kuma habaice-habaice. Duk da su ma mazan yanzu sun ɗan fara, amma sai dai a makara suka shigo. Matan sun riga sun shiga gabansu ba tun yau ba. Shi yasa ma idan sun yi ɗin sai ka ga wani bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. Don ko a jiya ma mun gano hukumar ta wallafa irin wannan kamun a shafukanta. To amma sai dai a ɓangaren Instagram za a iya cewa kowane ɓangare ana ganowa daga mazan har matan, amma mafi yawa dai an fi gano 'yan gayu masu ji da kansu, wato dai celebrities fitattu kenan. Ana shan ɗinkuna rantsatsu, an sha kwalliya ta makeup, kuma hoton ma mai kwaskwarima, wato dai editing, sannan a wallafa kowa yana gani ya san an haɗu kenan. Kai ya ci kuɗi, tunda dai daman shi hoton ba kowanne ake wallafawa ba, sai wanda kai kanka ka san ai da gaske ni ma na fita. Mutane su yi ta liking, wasu kuma suna wow, sai ka ji kansu ya fashe. A hannu guda kuma ana amfani da shafin na Instagram wajen tallata haja, komai dai nasa special ne, wato dai na 'yan gayu, ba kamar Facebook ba. To shi kuma Snapchat an fi ganin mata a nan, watakila ko dan yana da wani ɓangare na musamman ne wanda ake yi wa hoto kwalliya da kwaskwarima yadda mutum yake so ya mai da tsohuwa yarinya ko kuma ya mayar da baka ta koma fara, in ma ba ta da dogon hanci duk a saka mata har da gashin gangan. Idan ma aka samu ƙwararru sai ka ga sun mai da bakano ko bakanuwa ta koma mai kama da indiyawa. Bayan kuma idan ka ganta a zahiri abun ba haka yake ba, an sha filta kala-kala sai wanda ake so. Shi yasa ma ba a fiye mayar da hankali a chatin ɗin ba, sai dai ɗaukan hotuna. A hannu guda shi ma WhatsApp dai idan kuna da namban juna za ku iya magana ko chatting da juna, amma idan baka da namba babu abin da zai haɗa ka da shi. Don haka shi za a iya cewa ya ɗan sha bamban da sauran. Duk da shi ma ana wallafa hotuna da abubuwan amma ba kamar sauran ba. Ita kuwa Twitter duk da kowa na iya ganin kowa, duk abin da ka wallafa kowa zai gani, amma ita fa ta sha bamban da sauran domin ita ta 'yan takarda ce masu ilimin zamani, wato dai boko, da kuma manyan mutane har da shugabanni, tunda dai yawancin shugabannin nan zaka ga suna nan a Twitter, duk abin da ka wallafa wani zai iya gani. Sannan a nan kuma ana da yawan tsokana, idan mutum ya wallafa abu zaka ga wani ya zo ya tsokane shi, kuma akwai ilmantarwa. To mun dai da ki batun mun kuma miƙa shi wajen al'umma don jin ko su a nasu ganin wanne mata suka fi yawa a shi, sannan kuma wanne ne maza suka fi yawa. Farawa da ra'ayoyin mazan.
Dai a tunani na gaskiya maza sun fi yawa.
A ina?
A duka ma gaba ɗaya. Abin da ya sa na ce haka, shi namiji yana da chance ɗin da zai je sana'a ya samu kuɗin da zai sai waya ya riƙe ta, kuma yana da duk sanda yake son hawa da sanda yake son sauka zai hau, in ya ga dama zai sauka. Amma ita mace a gidansu wata ba za a bar ta ta riƙe waya ba, wata kuma sai saurayi in ya sai mata, wacce ba ta da saurayi kuma sai dai ta yi sana'a ta siya.
To kai yanzu wanne ka fi?
WhatsApp, TikTok sai Insta.
Ba ka yin Facebook?
Gaskiya ban cika yin Facebook.
Mata sun fi son TikTok gaskiya.
Me yasa kace mata sun?
Saboda a nan ne za su dinga hotuna haka, videos ana ɗan ɗaɗɗorawa saboda suna ko samari haka da sauransu. Maza suna forming a Instagram gaskiya.
Facebook.
Facebook ma suna.
To me yasa kace Instagram?
Saboda Instagram yawanci shine yanzu na samari sosai. Facebook ya zama tsohon yayi. Yaro ma sai ka ga yana yin Facebook.
Amma da Facebook shi majority an maganar labarai a kansa, story dai gaba ka yanzu kamar abu zai faru ana yanzu shaf shaf za ga an ɗora shi kan Facebook. Ta kuma Instagram gaskiya ta fi magana akan matasa 'yan birni da su gaskiya su suka fi yin ta ma Instagram. Ta kuma Twitter ta manyan mutane ce, ba kowa ne ke iya yin Twitter ba. Shi kuma TikTok majority mata su sun fi yin TikTok saboda wance ta yi zanganta ta yi kyau ta ɗora bidiyo mai waƙa a kai.
To su kuma matan fa me suke cewa?
TikTok.
To me yasa kika ce TikTok?
Saboda yanzu shine wanda mata suke yin abubuwa da yawa a ciki.
Kamar me?
Kamar irin rawa, ana ɗaɗɗora abubuwa, mutane suna yin nishaɗi a ciki da manya da yara.
Ni a TikTok ne zaka nishaɗantu, zaka ga abubuwa kala-kala abin da zai nishaɗantar da kai, zaka ga wannan, zaka ga wannan. To kawai shine.
Shi Facebook gaskiya an yi yawa a cikin shi, kuma wannan ba kowa ne zaka gan shi ba, shi kuma Facebook ya zama kamar kowa gaba ɗaya na duniya kowa yana yin shi.
To su maza ba su da wannan wayewar da suke abin da na ga Facebook su fi abin a ciki.
A su ma maza suna yin TikTok mana, ai kowa da yanayin yadda abubuwan da yake, su ma suna yin TikTok.
To me yasa suka fi yawa a Facebook?
To saboda su maybe harkar kasuwancin su da yan abubuwan su shine kawai suke yi a Facebook.
To mata dai suna Instagram kuma sannan suna Snapchat.
To me yasa suke yin sa?
Shi Instagram gaskiya zaka yi fafi yawanci ma din mata ne ma gaskiya suka fi, mazan ma dai suna amma dai ba kamar mata ba. Shi kuma Snapchat abin da yasa mata suke so, akwai abubuwan da suke hoto suna ɗauka gaba ɗaya, zaka ga da harkan mata ne dai a wajen. Kaga baka ta koma fara.
Baƙa kamar ni ta koma fara.
Eh mana, wani ma sai ya ganta a haka ma ya ganta a fili ma ba kamar ta ba.
To me yasa a Facebook kuma mata ba sa abin da?
Gaskiya saboda shi Facebook kaga gaba ɗaya maza ma sun fi yawa, kuma sannan ma Facebook ma ni ga nake wani ma ba shi da wani amfani. So ni ma na yin Facebook, maza sun yawa a cikin shi, za ga maza suna ta biyo mata a
To jakadan Suda Mudirkata Alkasim Gano ya sake tambayar mana mazan ko me yasa aka fi ganin su a waɗannan shafukan da aka ambata?
Da dama social media ya danganta. Kawai idan kamar misali Twitter haka ko Facebook, idan abu ya zo kowa yana ɗaukar ɓangare ne. Su ma ɗin matan ba wai su ba sa yin Facebook ba ne ba. Kawai su akwai abin da ya shagaltar da su ne ga barin yin Facebook ɗin. Kamar misali kaga su suna TikTok, suna Instagram haka. Kuma su maza yawanci gaskiya su Facebook ya fi zama serious. Su mata yawanci sun fi son irin abin nanaye da za a fito ai waye ai waye. Wannan ma yana ɗaya daga ciki gaskiya.
Shi Facebook ba kamar Instagram ba ne ba da sauran TikTok.
To me dalilin da yasa maza suka fi?
Dalilin da yasa maza suka fi yin Facebook gaskiya dai normally maza suna yin Facebook ne saboda shi Facebook ana samun bayanai daga cikinsa. Akwai labarai na social media, zaka iya samun labarin siyasa, labarin films, labarin wani footballs, kamar maza suna buƙatar footballs, to za su samu labaran footballs a shi wannan Facebook ɗin. Ka gane? Suna samun labarai inda daban-daban, labaran duniya, BBC, Al Jazeera, to duk wani abu ana sacin labarai. To kaga maza suna amfani da Facebook wajen yin karatu ko duba labarai, ba wai iya posting ɗin hoto ba, ko kuma su duba abin da duniya take a ciki kan mata. Su kuma mata sun fi son su ringa ɗora kamar short video ɗinsu, suna ganin liking, mutane suna comment kin yi kyau waye waye. To dalilin da yasa suka fi son Instagram.
To misali,
To ko su kuma matan su ma me yasa aka fi ganin su a waɗancan da aka ce a nan ake ganin sun?
Eh mana, saboda mata an fi sanin su da harkan raye-raye da nishaɗi, shi yasa mata suka fi yawa.
To me yasa ba su da yawa a Facebook?
A Facebook ai kamar it's an old version, ka gane? Ai ya riga wuce zamanin Facebook, lokacin sa ya wuce.
To ai ana ganin misali mata suna yin Facebook amma kuma za su ga abu dai a Facebook su karanta amma ba sa iya like, me yasa ko ba sa yin?
Eh, saboda Facebook lokacin sa ya riga ya wuce, ai komai da lokacin sa.
A yanzu haka?
Eh, komai da lokacin. Yanzu ai TikTok ne da gaskiya ba wani zancen mata sun fi yanzu TikTok din da Instagram da mata da maza duk suna yi. Har tsofaffi ma kowa yana yi.
Ni dai ra'ayina shine kamar yadda uwa ta faɗa, kusan haka ne. Mata suna son harkar nishaɗantarwa, su duk abin da za a ce wannan harka ta nishaɗi, su kuma dai suna su dai ana muna gurin.
Kawai kuna gurin.
Eh, muna gurin.
Shi yasa kuka fi yawa a TikTok da
Shi yasa aka fi yawa. Zaka ga ma akasari da zarar an ce mace ce wannan, to zaka ga maza ai ta liking, ai ta liking, ana following ɗinta haka.
ta kuma a Facebook suke ɗan leƙawa, sai kaga sai mace ta leƙa ta ɗan karanta abu ko har nuna wa ma ƙawarta take kin ga abin da wani ya rubuta kaza kaza. To me yasa haka yake? Ko ba za ta iya danna ɗan like ɗin nan da ake?
Akasari ma yance ma ni mata ba a damu da ma yin Facebook. Sai in ga kamar maza ma sun fi yin shi saboda harkar siyasan nan da waye, komai an posting ɗin shi a Facebook, ko su news ko su wane ne, duk wani update dai na abin nan zaka gani an fi yin su kuma mata su sun fi son wancan.
Masu dai mata suna can.
Gaskiya sabida mata suna da lokaci sosai, kuma mata suna son harkar irin raye-raye da kiɗe-kiɗe, shi yasa gaskiya suka fi yin TikTok. Maza wani ya tafi aiki, wani yana wani abin, gaskiya ba shi da lokacin TikTok. Amma mata gaskiya suna da lokaci sosai na zaman gida da yin duk abin da suke. Mata ma dai sun fi maza son shagala, ɗaukakai sun kiɗa sun meye komai, shi yasa mata suka fi yin gaskiya.
To su kuma a ɓangaren masana shafukan na sada zumunta, su yaya suke kallon irin wannan rinjayen na jinsin maza ko mata a shafukan na sada zumunta? Mun tambayi masani a ɓangaren Bello Kano, sai ya ce mana.
Facebook manhaja ce wacce ita ce ta riga fitowa lokacin da jama'a ba su ma waye ba. So za ka ga yawancin maza manyan mutane yanzu da suka ga sun wuce shekara 50 zuwa 60 wanda ba ma sa gani sosai.
Instagram shi kuma zaka ga duk wani abu da mutum yake so ya yi baya rubutu ko ma yana rubutun, amma dai an fi ba wa hoto muhimmanci. Kuma zaka ga ai mata sun fi sha'awar hoto, sun fi yin mu'amala da duk wani abu da has to do with graphical representation. Zaka ga ta fi sticking to Instagram, saboda a nan ne za ta fi ta scrolling tana kallon hotuna. Wannan shine ya daidai da yanayin tunaninta da kuma yanayin bukatunta. Wannan Instagram din shi kuma is a place professionals. A nan ne ke neman ka sadu da CEO na manya-manyan kamfanonuwa, to su kuma a nan ne suke zuwa su haɗu da 'yan uwansu professionals.
Ba iya nan ya tsaya ba fa, ya ƙara da fashin baki akan shafukan sada zumunta, inda ya ƙara da cewa.
Twitter za ka ga shi kuma nan microblogging ake yi. Nan most places yana magana ne akan irin high profile mutane. Still su ma akwai a lot of executives da suke hawa irin wannan wajaje da kuma shi kansa professional. Ba idan kuma ka tsallako ka dawo uwa uba TikTok kuma ya zama to na matasa ne, matasa na 'yan zamani wanda ake kiransu 'yan bana bakwai. Su mutane ne wanda ba sa so a kyare su, ba sa so a tsangwame su. Sai ya kasance ita kuma TikTok nan ne ta zama matattara yawanci samari da 'yan mata marasa aure wanda suke zamani a yanzu kuma suke da lokuta da yawa, to kuma shine suke amfani da shi. Masu irin wannan tunanin ne suke haɗuwa a waje ɗaya domin su gudanar da al'amuransu.
To wannan labarin dai shine a matsayin jigon rahotanninmu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995. Muna sauraron ku. Kafin naku saƙon ya ƙaraso, ga na babban jakada Ahmad Garzali Yakub da ya leƙa mana shafinmu na Facebook da FM Kano.
Sunusi Sani Dala yake cewa a TikTok mata sun fi yawa domin a nan ne suka fi sheƙi ayarsu da nuna rashin kunya da tallan tsaraici. Ahmad Sha'ibu Zango yake cewa mata sun fi yawa a TikTok, mu kuma muna Facebook. Najib Ibrahim shi ma dai yana goyon bayan hakan, yake cewa TikTok mata, Twitter kuma maza. Abdullahi Isa Garko kace gaskiya an fi samun mata a WhatsApp, maza kuma a Facebook. Su mata saboda WhatsApp ya fi musu sirri, maza kuma 'yan neman labarai ne. Abdulkarim Muhammad kace an fi samun mata a TikTok, maza kuma a Facebook, saboda a TikTok mata sun fi samun damar turawa iyayensu saƙon cewar sun isa aure. Za mu da saƙon Tahir A. Sale Gure yake cewa an fi samun mata a Facebook saboda shi ko ba data za a yi. Gare ki ta bakori.
Madalla da babban jakada, amma kai baka bayyana mana ba wanne ka fi a cikin waɗannan. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓan saƙonnin talla, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. To yanzu kuma sai rahoto akan ranar hawan jini ta duniya wadda ake gudanarwa a yau a faɗin duniya tare da jakadiya Salma Hamisu Musa.
Ciwon hawan jini yana tare da haɗarurrukan da suke tattare da shi, kan hakan ya sa muka jiyo ra'ayoyin al'umma ko yaya suke kare kansu daga kamuwa da ciwon hawan jinin.
Duk abin da nisan zai ɓata ma rai mafi yawa, gaskiya ko menene ina aje shi gefe.
Duk lokacin da na ga mai kyau, to kawai zan haƙura da abin da Allah Ta'ala ya bani. In kuma na ga akasin haka, zan yi haƙuri, wanda wannan zai sa zuciyata ta samu nutsuwa, ya zama ban tayar da hankalina a kan al'amuran da ya shafi rayuwa ba.
Su ma wasu daga cikin masu ciwon hawan jinin sun bayyana mana yadda suke kula da kansu.
Zuwa asibiti akan lokaci da kuma ansar shawarwari daga masana likitoci kenan. Sun dora na akan magani da nake sha duk wata, kullum guda ɗaya. Da biyu ne ma. Dalilin yawan kulawa da nake sai dawo guda ɗaya. To daga wannan kuma na je aka auna ƙarshen wata sai ga yayi normal.
Dr. Nasir Ahmad Ishaq shine shugaban sashen ciwon zuciya na asibitin koyarwa na Aminu Kano, ya ce akwai abubuwan da suke sawa a kamu da ciwon hawan jini.
Hanyar kariya shine mutum wannan kaga mutum ya rage cin gishiri, mutum ya rinka motsa jiki, sannan kuma mutum ya rinka yawan shan kayan itatuwa da kuma cin korayen ganyaye. Su ne wanda ake cewa lifestyle, matakin da zaka ɗauka kafin ka sha magani, sannan kuma sai kuma shan magunguna. Amma shi wannan kaga sai mutum ya samu cutar kenan.
Fatanmu dai Allah ya bawa al'ummar musulmi lafiya. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Madalla da Maman Sabra. To ga kuma Nafisa Ahmad da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
A ci gaba da tattaunawar mu da masaniyar ƙasa da yanayi kuma malama a Jami'ar Yusuf Maitama Sule, Umma Ma'amun Bello, mun tsaya ne a inda take mana bayanin menene idon ruwa. A wannan mako ma za ta ɗora.
Ta wani ɓangaren kuma idaniyar ruwa za ta iya ɗaukar ma'anar masamar ruwa, ko kuma abin da muke kira a turanci ko kuma a ilimin geography muna kiran shi river source ko kuma headwaters.
Saboda yawa yawan koguna wannan sun samo source su ne daga manya-manyan tsaunuka, abin da muke kira highlands. Kuma misali idan muka ɗauki kogin Niger, ya samo fararsa daga kudu maso gabashin ƙasar Gini, wato ɓangaren da yake da manya-manyan tsaunuka, shine muke kiransa Guinea Highlands. Shi wannan kogi na Niger shine ya gangaro tun daga waɗannan tsaunuka na ƙasar Gini a wani yanayin gudu kamar fasalin tsayuwar wata. Da ya gangaro daga highlands ɗin na Gini sai ya ratso ta cikin ƙasar Mali, daga nan sai ya gangara ya faɗa ƙasar Nijar, sannan kuma ya shigo cikin Najeriya.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
An gaida Nafisa. To sai kuma Buhari Isa da sabon fannin nan namu na yankan ƙauna daga ɓangaren mu na shafukan sada zumunta.
Fannin yankan ƙauna a wannan makon ya zanta da wani matashi wanda ya rabu da budurwarsa saboda sun haɗa kai da antinta sun mayar da shi saniyar tatsa.
Sunana ASP Umar. Na ga yarinya an ban namba ta, na kira ta a waya. Ran farko yarinya ta ce tana sona. Na tambayi yarinya, dama ana cewa ana son namiji farko ki kira shi a waya ki ce kina son shi. Sai ta ce a ita ma da wasa take, ba faɗa min ba. Sai ta ce to amma ta gaya min wata ran. Sai na ce to. A dare muna magana muna magana, yarinya sai ta faɗa min. Washe gari na je gurin yarinya zance kazanta ta min murmushi, na ji daɗi na tafi. Washe gari na ƙara dawowa ina rawar jiki, ina zuwa sai na ce zaki sha chocolate? Ta ce mun za ta sha. Na je na siyo chocolate da yawa na kawo yarinya. Da ta sha ta yi godiya ta ce thank you. Washe gari still next day ta kira take ce min wallahi wannan chocolate ɗin da ka siyo min wallahi na ji daɗin su, da Allah ƙara kawo gero. Sai na siya masa, sai na ƙara siya, sai na kai wa yarinya. Sai na ji kiran yarinya ta kira ni a waya. Hello, kana ina? Sai na ce mata ina gida. Ta ce da Allah boga nake so in ci, wai azumi ne. Sai na ce to. Na zo na siyo boga na kawo yarinya. Ta karɓa ta shiga gida ta godiya. Washe gari na ƙara zuwa zance sai an ta ce wai a kira ni. Kai ne mai boga? Na to da Allah yau ka je ka kawo mana cikin nake so, amma in kawo yarinya ita ma in kawo mata. Sai gaba na ya faɗi. Da gaba na ya faɗi sai na tafi, sai na je na siyo kaza kawai guda ɗaya katuwa, sai na je na kawo yarinya. Na ba yarinya anti daga nan sai ta ce to ga nan bata zan yi sai ban aure ta, ita ma ga tata mun zama ɗaya. Washe gari kawai sai anti ta kira ni a waya. Hello, data nake so ka saka mun 10 gig. Gaba na ya faɗi na sa mata 10 gig. Ina sa mata data yarinya ta ma ta kira ta ce min ba ta da data. Sai na tura mata, ita ma ta ce wai 5 gig ita kuma. Ina tura sai anti ta ƙara kira ta ce min wai da Allah kati za ta yi da ɗan uwanta. Sai na ƙara tura kati na tura mata na 1000. Anti fa ta ƙara kira na a waya ta ce min wannan kati fa bai ta wallahi awan ta guda tana waya, da Allah in ƙara mata. Sai na ƙara mata na 500. Sai ita ma yarinya ta kira ni sai ta ce min ita ma da Allah in tura mata kati za ta kira garin su, saboda dama ba a Kano bace ba, a gidan antin take. Na tura wa yarinya. Ran da aka fara azumi anti ta kira na ta ce min to da Allah ga nan kullum ni zan dinga siya musu fa kankara. Kullum ina sayan kankara ta 500 har azumi ƙare ina siya muku kankara. Na sai lemo da azumi ya kai katan 7. In na ji wayar yarinyar nan gaba na faɗuwa yake. Ne yi alƙawari zan bata iPhone 12. Na zo ran da zan bata na ganta da wani saurayi na hana ta.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a sake jin mu da wani matashi ko matashiyar a fannin namu na yankan ƙauna. Buhari Isa Baba Suda.
Domin jin cikakken labarin za ku iya zuwa YouTube channel ɗinmu na Dala FM Kano domin kasancewa da wannan mai ba da labarin. Da fannin namu na yankan ƙauna ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki mai sanya mini idanu. Nafisa Ahmad kuma ta sada ni da ku ta tace ni Zainab Aminu Bakuwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.